آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.
Bismillahi walhamdulillah wa salawatu rabbi wa salamuhu ala abdillahi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana da muka saba haɗuwa da ku a gidan talabijin ɗin Wisal Hausa TV, kuka saba kama mu, kuke ganin mu, kuke sauraron mu. Ina fatan Allah muku albarka, ya ƙara wannan tasha albarka. Ci gaba da darussanmu da muke kan rukunin imani, wadda karatunmu na baya muna magana ne kan rukuni na biyar, al'imanu bil yawmil akhir. A ciki kuma mun yi masail da yawa. Yau za mu tashi ne daga wata mas'ala mai muhimmanci, ita ce al'imanu bi haudi nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al'iman bi anna Allah a'ta nabiyyana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam haudan yariduhu aw yaridu ilaihi ummatuhu. Allah ya bashi wani dausayi wadda al'ummarsa wadda ba su canza ba suka ci gaba da tafiya akan turbarsa za su sha daga wannan dausayi ɗin. Lallai a karatunmu na baya, in ba a manta ba, mun yi bayanin filin kiyama da yadda daga farko ana cikin matsanancin zafi da fitina da wahala, aka je wajen annabawa ɗaya bayan ɗaya, annabi Adam, annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, aka nemi ceto, su je wajen Allah su nemi ya ceci, ya ba su ceton mutane. Duk daga ƙarshe suka mayar da al'amari zuwa ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam, ya nemi ceto. To dai cikin wannan yanayin da ake ciki akwai matsanancin kishi, saboda rana ta zo saman kan mutane, dab dab da kan mutane. Don haka a wannan yinin ana buƙatan inuwa, ana buƙatar ruwa da za a tunkuɗe matsanancin kishi da shi. A wannan yinin akwai bayin da Allah subhanahu wa ta'ala zai sa su ƙarƙashin inuwansa, wadda babu wata inuwa sai wannan inuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa al'imamul adil minhum, shugaba da ya yi adalci zai shiga wannan inuwar. Banda shi, rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, ko yaushe tunaninsa masallaci, sallah sallah, yana ciki. Akwai kuma rajulun nasha'a fi ibadatillah, yayi rayuwarsa gaba ɗaya cikin bauta Allah, bai sharholiya ba, yana ciki. Akwai rajulani tahabba fillahi jitama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, su ma suna cikin inuwar Allah a wannan yini, yini mai tsananin zafi. Mutum biyu da suka yi soyayya don Allah, sun haɗu don son Allah, har kuma suka rabu akan son Allah ta hanyar rasuwa, ko kuma Allah ya canza wuraren zamansu. Da suna zaune a gu guda, makaranta ne ya haɗa su, ko aiki ne ya haɗa su, suka yi soyayya don Allah, ko namiji da mace ne suka yi aure suka so juna kuma don Allah, suka yi soyayyan har suka gama, suka rabu akan soyayya don Allah. Wannan ya koma wancan gari, ko kuma wannan ya mutu, ɗayan shi ma daga baya ya bi shi. To waɗannan su ma suna ciki. Sa'an nan akwai rajulun da athum ra'atun zatu mansibin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Ya samu kansa a wani gun da zai iya lalata da wata, ita kuma wannan matar ga sifofinta, tana da kyau, tana da matsayi irin wacce kowa yake fatan ya samu ya aura. Sai ta kira shi ta ce kawai ya zo ya biya bukatansa. To amma saboda sanin cewa Allah baya son wannan, sai ya ce yana tsoron Allah, ba zai yi wannan ba. To a taƙaice dai hadisi ya ambaci nau'ukan mutane nau'i nau'i bakwai, wadda suka siffanta da sifofi bakwai, duk za su rabauta da kasancewa ƙarƙashin inuwan Allah. Haka kuma annabawan Allah da manzanninsa.
Da salihan bayi duk suna cikin ƙarƙashin wannan inuwar. Za kuma a buƙaci abin da za a tunkuɗe ƙishi da shi. To sai Allah ya sa kowane annabi daga cikin annabawan Allah yana da wani dausayi da al'ummarsa za ta je ta sha daga wannan tafki ɗin wadda za a tunkuɗe ƙishi. To yana cikin imaninka da ranar tashin kiyama dole ka yi imani cewa akwai wannan abin. Kamar yadda kuma na sha maimaitawa, yanzu ba don ayoyi ko hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun zo sun yi magana akan haud ba, da sifan ruwan da kamshinsa da daɗinsa da faɗin wannan tafkin da kowa zai zo da kofinsa ya kamfata ya sha, wadda in ya sha kuma ba zai sake jin kishi ba. Duk waɗannan ma'anonin daga hadisai za mu ji su. Ba dan hadisai sun yi wannan bayanin ba da baka san su ba. To saboda Allah yana so kai imani da waɗannan matsalolin, sai ya yi bayanin su ta harshen manzonsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Hadisai kuma da suka yi bayani akan tafki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma aya da take cewa inna a'tainaka al-kautsar, wannan al-kautsar din, wannan tafki din, wato in ta ɓangaren hadisai ne, hadisai ne da maluma suke kiransu mutawatira, saboda sahabbai fiye da 50 su suka ruwaito hadisi da ke magana akan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya ambato sahabbai fiye da 50. Dama Imam al-Bukhari a cikin Sahihul Bukhari din daga hadisi mai lamba 6575 har zuwa 6593, wato hadisai kusan guda 18 da ya kawo, duk suna magana ne a jere akan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda suka ruwaito waɗannan hadisai ɗin kuma wato sahabbai ne 19, 19 tariqan, hadisi ya zo ta hanya 19. To Ibn Hajar da ya zo sharhin wannan maqta ɗin na waɗannan hadisan, sai kuma ya kawo cewa ai wasu malamai kamar Alqadi Iyad ya kawo sahabbai guda 25 da suka ruwaito waɗannan hadisan. Sa'an nan sai kuma ya kawo wasu hanyoyi na sahabbai guda uku, ga 25 ga uku, 28. Sa'an nan sai kuma ya sake kawo wasu hanyoyin da hadisin haut na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ta hanyoyin wasu sahabban daban, ta yadda dai in ka haɗa su za ka samu cewa yawan sahabbai sun fi 50 wadda suka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da dausayi, yana da tafki da za a sha daga cikinsa a kiyama, ga sifansa kaza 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 kaza, kamar yadda za mu ji sashi daga cikinsu. Haka shi ma al-Imam Ibn Kathir ya kawo hadithul haut an aksara min 30 sahabiyan. In kana so ka iya duba cikin littafinsa an-Nihaya. An-Nihaya dama ya yi littafin Al-Bidaya wan Nihaya, a cikin Nihaya sai ya kawo al-Malahim wa ashratu sa'a wa ahwal yawmil qiyama, daga ciki kuma ya kawo abin da zai kasance na haudin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabban da suka ruwaito wannan. Hikimar a gaya maka cewa hadisan sun zo ta hanyoyi da yawa shine ka gane cewa wannan mas'alan mas'ala ce da ta ginu kan dalilai da yawa wadda wajibi ne ka yi imani da ita. Ba sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, lamarin haka yake. Idan da mutum zai karyata hadisi mutawatiri, to wannan mutumin zai zama kafiri ba mumini ba. Sai ya zama maimakon huwa minal mu'minina billahi wa bima amara Allahu an yu'mana bihi wa bima ja'a anillah, sai ya zama yayi imani da Allah kuma yayi imani da mala'iku, saboda imani da mala'iku da littattafai da manzanni da kiyama da kaddara mai kyau ko mummuna da sauran abubuwan da aka nemi mu yi imani da su, duk sun shiga cikin imani da abin da Allah ya zo da shi ko ya saukar da shi wa annabawansa suka zo da shi wa bayansa. Kaga ko duk wanda ga mas'ala ta fito fili, ga dalilanta a fili, ya karyata, to wannan sai ya zama ya kafirce da wannan. Na farko ba zai fa'idanta da wannan fa'idar da ake samu ba in haudu ne misali, ba zai sha daga wannan ruwan ba. Na biyu kuma sunansa ma kafiri, idan ya tafi kiyama wuta zai shiga, ba zai shiga aljanna ba, zai taba shiga aljanna ba, saboda ya karyata abin da ya tabbata ta hanyar da ba shakka ciki daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Daga cikin hadisai da suka zo suke siffanta Dausayi da tafki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce kafin hadisai tukunna, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna a'tainaka al-kautsar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya kai Muhammad, lallai mun baka tafkin alkautsara, lallai mu ne muka maka wannan kyautar, muka baka wato wannan tafki din domin ka sha, al'ummarka ita ma ta sha daga wannan tafki ɗin. Abin da ake nema a wajenka don ka yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan ni'imar shine fasalli li rabbika wanhar li rabbik, fasalli li rabbik wanhar. Ka yi sallah wa Ubangijinka, ka yawaita nafila a matsayin godiya. Wanhar, sa'an nan ka soke abun sukanka a lokacin aikin hajji ko layya, shi ma ka yi shi don Allah, ka yi ikhlasi, kar ka yi yanka ga wani Allah, wanda zai yanka ga boka ko ga aljani ko ga dodo ko ga kaza, wannan ba musulmi ba ne. Li'anna Allah yatlubu minna an nanhara lillah. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Sallah na, rayuwa na, yanke yanke na, qul inna salati wa nusuki, yanke yanke na, wa mahyaya, rayuwa ta gaba ɗaya, wa mamati, mutuwa na, lillah, ina yin sa ne ga Allah ubangijin halittu shi kadai. Inna shani aka huwal abtar, lallai wadda yake aibanta ka shine mai yankakken baya. Kafiran nan na Quraisha da suke hija'i, suke zambo, suke faɗan kalmomi da ba su dace da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, su ne bayan sun mutu an yi asaransu, iyalansu sun yi asaransu, kuma zai zama ba su da wadda zai tuna su. Amma kai ɗin nan Muhammad, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ambatonka a duniya ko bayan ka tafi, ya ɗaga darajanka, ya ɗaukaka ka. A taƙaice Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya masa wannan kyautayi ɗin, ya ba shi tafkin alkausar. Cikin hadisai kuma da suke bayani akan tafki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda sifofin wannan tafki ɗin ya zo cikin su, sifofi da dama sun zo cikin waɗannan hadisin. Akwai hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa haudi masiratu shahrin, faɗin tafkina. Kana so ka sani? Kana so ka sani don ka yi imani da shi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayaninsa? Eh, ina so. To ka sani nisansa in kana farkon tafkin, kafin ka iya zuwa ƙarshen tafkin, kogi ne ko rafi ne mai girma, tafki ne mai girma, masiratu shaharin, tafiyan wata sukutum za ka yi daga farkon su zuwa ƙarshen sa. Yaya ruwansa yake ta wajen haske? Ma'uhu abyadu min laban. Ka san nono da hasken da nono ke da shi, to ruwan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ya fi nono fari. Wannan ta ɓangaren kalansa kenan. To ya ɓangaren ƙamshinsa kuma? Ƙamshinsa in ka kai shi kusa da bakinka za ka sha, ya za ka ji ƙamshinsa? Ko kuma ka zo dab da shi za ka ɗiba ka sha, ya za ka ji ƙamshinsa? Warihuhu atyabu min almisk. Ƙamshinsa da daɗinsa ya fi turaren almisk daɗi. Wani daɗi ne da rai tana so ta shaƙa. Idan aka zo wajen tafki ɗin, kowa yana so ya kwasa. Shin akwai kofuna da yawa da wannan zai ɗiba, na biyu zai ɗiba, mutum na uku, na huɗu, na biyar, na 10, na 100, na 1000? Kowa yana da kofi da zai kwasa ya sha, ko kuma za a yi layi, wannan ya sha ya ba wannan wancan? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce wa kizanuhu, kofuna da aka ajiye a bakin wannan tafki din, kanujumis sama, kamar yawan taurarin da suke cikin sama. Don haka ba maganin a zo a yi ta cincirindo ana layi, ana na bayan ka, ni ne nake jiranka. Ya Allah, ka sanya mu daga cikin bayanka da za su sha daga tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tafki din a sani, man shariba minha, duk wanda ya sha ko da sau ɗaya ne daga wannan tafkin, fala yazma'u abadan, har abada ba zai ji kishi ba. Wannan hadisin Imam Bukhari ya ruwaito shi 6579, kuma hadisin Abdullah bin Amr ibn al-As ne. Muslim ya ruwaito shi ma da lamba 2292, amma lafazinsa ya dan bambanta, yana ce haudi masiratu shahar.
Ganin sun yi daidai da wancan hadisin, sun yi daidai da wancan lafazin cewa tsayinsa tafiya tafiya ne na wata guda. Wa zawayahu sawa, sannan zawiya zawiyansa, dungunsa ta gabar da dungunsa ta yamma da ta kudu da ta arewa daidai suke, zawiya zawiyansa daidai suke. Hasken ruwansa kuma cewa wa ma'uhu abyadu min alwariq, kaman fefa, farar takarda. Kaga can kuma aka ce kamar me? Kamar nono. Taƙaice dai fari tas. Warihuhu, kamshinsa kuma ko abin ɗinsa shi kuma atyabu min almisk, yayi daidai da wancan lafazin. Wa kizanuhu, kofunansa kanujumi sama, faman shariba minhu fala yadhma'u ba'dahu abada. A cikin hadisin Abu Dharr, wancan hadisin Abdullah bin Amr, to na ce sahabbai fiye da 50 suka ruwaito. Shi hadisin Abu Dharr shi kuma yana cewa yashkhabu fihi mizabani min aljanna, daga aljanna indararo guda biyu suna kwarara, suna zuba cikin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To akwai indararo guda biyu daga aljanna, su suke ƙara ruwan alkausara da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man shariba minhu lam yadhma arduhu mis tulihi, kamar yadda wancan ya faɗa cewa faɗinsa kamar tsayinsa, tsayinsa bai fi faɗinsa ba, faɗinsa bai fi tsayinsa ba. Yaya tsayin nasa da faɗin nasa yake? Ma baina Amman ila Aila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wasu garuruka guda biyu, ya ce kamar daga Amman zuwa Aila, wadda in ka duba irin tafiyansu a wancan lokacin tafiyar wata guda ne. Ma'uhu ashaddu bayadan min al-laban, a wannan lafazin sai aka yi amfani da cewa farin ruwan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farinsa ya fi nono, ba kamar takarda da ya gabata a wancan lafazin ba. Wa ahla min al-asal, zaƙinsa kuma zaƙi in ka sa shi a harshe wannan ruwan ya fi zuma zaƙi, ya fi zuma zaƙi. Wani hadisin wadda lafazi ne na Abdullahi bin Amr bin al-As yana cewa ala inna maw'idakum haudi, matattara ni da ku inda za mu haɗu da ku ya ku mabiyana shine tafkina, mu haɗu a tafkina, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Arduhu wa tuluhu wahid wa huwa kama bayna Aila wa Makka, kamar Aila da Makka, can kuma an ce Aila da Amman. Wa huwa masiratu shahr, taƙaice dai daga farkonsa zuwa ƙarshe tafiyan wata guda. Fihi mislun nujum abariqa sharabe, kofuna da za a sha kamar yawan taurari. Ashaddu bayadan min alfidda, a wannan lafazin aka ce farinsa ya fi fidda, ya fi azurfa fari, ya fi nono fari, ya fi azurfa fari, ya fi farar takarda fari, ruwan dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Da wannan lafazin ɗaya daga cikin maruwaitansa Ubaidullah yana cewa ma sami'tu fil haudi hadithan athbat min hadha. To dai wannan kenan. Shin kowane wanda ya danganta kansa da musulunci zai sha daga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma akwai mutanen da za a hana su, a yanke su, sun taho za su ɗauki kofi su kwasa su sha, sai a sa shamaki a hana su ɗiba? Tabbas akwai. Wa minan nasi man yuzadun an haudi an wurudi alhaud, su ba su gangaro wannan tafkin don su sha ba, saboda ya zo cikin hadisin Imam al-Bukhari 6576 daga Abdullahi bin Mas'ud daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana faratukum alal haud. Kaga wata hanyar Abdullahi bin Mas'ud, hadisin Jabir ya shige, hadisin Abdullahi bin Amr ibn al-As ya shige, to ga hadisin Abdullahi bin Mas'ud. Kamar yadda na ambata ɗazu, sahabbai fiye da 50 ne suka ruwaito hadisi kan tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana faratukum alal haud, ni ɗin nan zan rigaye ku in je dausayin nawa don na gyaggyara shi kafin ku zo. Alfarat shine alladhi yasbiqu alqawm liyusliha ma yastakhdimunaha, abubuwan da za su yi amfani da shi ka fara zuwa wajen ka ɗan gyaggyara shi ake kiransa alfarat. Shi yasa idan mutum ya rasa ɗansa ƙaramin yaro da bai balaga ba, mutum musulmi ɗansa ya mutu, sai a ce Allah ya sanya shi ya zama farat liwalidai, ya je ya gyara musu sauƙinsu aljanna da sauransu. Cikin addu'an da ake yi, shi tun da ƙaramin yaro ne kuma ɗan musulmi ne, don haka musulmi ne, In ya je daga ƙarshe shi dan aljanna ne. To Allah ya sa rigaye da ya yi wa iyayensa ya zama dalilin ya gyara musu ni'imomi da za su samu a can. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to zan rigaye ku dai wannan tafkin nawa, wala yurfa'anna rijalun minkum thumma la yuhtalajanna duni. Za a daga wasu sai kuma a sa shamaki ya zama ba su iso wajena ba. Fa aqulu ya rab ashabi, fa yuqalu innaka la tadri ma ahdathu ba'dak. Sai a ce waɗannan bayan ya ce waɗannan fa sahabbaina ne ya Allah, ya Allah waɗannan sahabbaina ne, a ƙyale su su ma su zo su kwasa mana. Sai a ce a'a ya kai Muhammad, baka san abin da sahabbanka waɗannan suka aikata bayanka. Tabbas lokacin da ka rasu suna nan a sahabbai, to amma bayan rasuwanka sai aka samu adadi da dama daga cikinsu suka yi ridda, don haka sun zama ba sahabbai ba. Domin sahabi shine mallaqiyan nabiyya mu'minan bihi wa mata ala islam. Sun haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna masu imani da annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun yi imani da Allah. Sa'annan sun sadu da shi, sun yi imani da shi kuma suka mutu akan musulunci. To waɗannan wadda a duniya ka bar wasu daga cikin sun shiga musulunci, to bayan rasuwanka sun yi ridda. Shine ma Abubakar ya taya kansu abin da ake kiransa hurubu ahli ridda, ya kashe kuma da dama daga cikinsu. Kenan ka san su a duniya tabbas a cikin musulmai, amma bayan abin ɗinka sai suka yi ridda. Domin an samu Musailimatul Kazzab tun rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awan cewa shi annabi ne, bayan ba annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. A zamanin Abubakar aka yaƙe shi, akwai Aswadul Anasi, akwai har ma mace, akwai kuma wanda suka ce zakka ya zama ba wajibi bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka su ba za su bayar ba, kuma ba sa ma kudurta cewa wajibi ne a bayar da ita bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a miƙa ta ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa manzon Allah, amma bayan rasuwarsa shikenan ba zakka. Abubakar ya yaƙe su, wadda suka wanzu akan haka, wasu sun dawo sun gane kuskuren su, wasu kuma suka wanzu har aka yaƙe su aka kashe su a hurubu ahli ridda. To waɗannan za a ce innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, baka san me suka aikata ba bayan ka. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasuhqan fasuhqan fasuhqa, a nesanta su, a nesanta su, a nesanta su. Don haka sai ya zama ba za su sha daga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam ba. Banda su wadda duk yayi ihdasi in ji maluma, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, to yana daga cikin sabbuba da za su sa a katange shi, a hana shi sha daga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wannan abin da muka ambata na wannan hadisin, wasu ko in ce rafida 'yan shi'a suna kafa hujja da shi su ce ai sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ridda, musamman lafazin innahum lam yazalu murtaddina منذ an faraqtahum, sai ai sahabbai sun yi ridda. Kuma in sun tashi su ce dukkan sahabbai sun yi ridda in banda mutum uku ko mutum biyar ko mutum huɗu, in ka haɗa riwayoyin ba zai wuce mutum 17 ba, duk sauran sun yi ridda. Wannan zalunci ne, wannan ƙarya ne, wanda suka yi ridda sanannu ne kuma sahabban su suka yaƙe su, kuma su ne za a hana su sha daga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma su waɗannan 'yan bid'an da suke zagin sahabbai su ne ma suka fi cancantan a hana su me sha daga dausayin nasa, saboda ba sa wanke kafansu a alwala, shafa suke yi in sun zo alwala. Manzon Allah kuma sallallahu alaihi wasallam yana cewa wailul lil aqabi minan nar, bone na wuta ya tabbata ga duga dugin da ba a wanke su ba. Kaga dan bid'an da zai tafi wuta, to shi ya fi cancantan ya zama an hana shi sha daga dausayin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Sa'annan kuma hadisi da ke nuna inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalina min athari alwudu faman istata'a an yutila ghurratahu falyaf'al. Kaga wanda ya shafa a kafansa bai wanke kafa ba, bayan kuma nasoshi suna nuna a wanke, to shine ya fi cancantan ya zama ba zai sha daga dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam wadda cikin su ko na gaba gaba da su su ne irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthman, irin su Ali, irin su Aisha, irin su Hafsa, wadda su Rafida din suke zagin Abubakar, suke zagin Umar, suke zagin Uthman, suke zagin Fatima, Aisha afwan, suke zagin Hafsa, suke zagin sauran matan annabi sallallahu alaihi wasallam, suke ma fitar da su daga iyalan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wadda kawai suka riƙe, su riƙe Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, su riƙe Hassan, su riƙe Husaini, su riƙe Fatima, su riƙe dan wani adadi kaɗan wadda su ma kuma Ba su musu so irin soyayyar da musulunci ya ce aiwa mutum ba. Sun wuce gona da iri a kansu, sun ba su matsayi da su waɗancan bayan Allah na ƙware, Aliyu, Hassan, Husaini, Fatima, ba su kai ba. Sun ba su matsayi na annaba, sun ce su ma'asumai ne, ba sa kuskure, ba sa mantuwa, ba sa har mantuwa wadda ba wadda baya mantuwa in banda Allah. Wa ma kana rabbuka nasiya. Amma annabawa ma sa iya yin mantuwa. Wala qad ahidna ila adama min qablu fanasi wa lam najid lahu azma. Allah ya ce mun abin ɗinsa kuma yayi manta. Annabi Adam, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yayi mantuwa cikin sallarsa. Suka ce wai shugabannin su, a'imman su nan ma'asumai ne hatta min al-khata wa min an-nisyan da sauransu. To a taƙaice suna da bidiyoyi, muna fatan Allah shiryar da su, Allah ya sa su gane gaskiya domin mu gudu tare mu tsira tare. Wannan dai shine bayani kaɗan daga cikin bayanai kan dausayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya sanya mu daga cikin masu sha daga wannan dausayin, kuma kamar yadda ka ji bayani akan sa haka ake so ka yi imani da shi. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.